Babbar ƙasar Isra'ila. A duk lokacin da Bayahude ya ambata ma cewa The Great Israel, to kada ka amince da cewa ƙasar Isra'ila ta yanzu yake nufi, ba ita yake nufi ba. Ba zai yi mu ambaci The Great Israel ba ba tare da mun koma baya a tarihi ba. Adadin shekara 1400 kafin haihuwar Annabi Isa, akwai wani babban birni wanda ake kiransa Canaan da Canaanites, wa ma'ana mazauna wannan guri. An ambato cewa su ne mutanen da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya tura wa da saƙon Annabi Nuhu, amma suka bijire ba su amince ba, wanda aka halakar da su da ruwan tufana wanda ya gudana. Daga al'ummar Canaanites a lokacin Yahudawa sun kasance mazauna wannan guri wanda ake kira da suna Canaan, da Hausa kuma Kan'ana. Yanki ne wanda ya fara da kan kogin Jordan har zuwa abin da ya haɗe da babban tekun Mediterranean Sea. Mu ɗan koma baya a tarihi, wannan gari ya ci gaba da ginuwa tun bayan gushewar ruwan tufana, inda aka tabbatar da cewa a cikin al'ummar Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ƙara aiko Annabi Isa. To bayan zuwa Annabi Isa, littafinsa wato tsohuwar Attaura, wanda suke kira da suna Old Bible kenan, ko su ce masa Old Testament, an fara rubuta shi, inda a cikin Attauran nan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ambata, inda kuma ya alƙawarta wa Jacob, wanda ya kasance zuri'ar gidan Ibrahim, tare da ahalinsa, akan ya mallaka musu wata babbar ƙasa wadda suke kira da suna ƙasar alƙawari, shi da ahalinsa. Wannan ƙasa fa, ko kuma in ce wannan saƙo da ya zo a cikin littafin Bible, shine ake nufi da Great Israel, wanda wannan ƙasa ta haɗa da yankin Palestine wanda Palestinawa suke ciki a yanzu, da kuma wani yanki na cikin Jordan da baki ɗaya ƙasar Syria da kuma wani sashi na daga Saudi Arabia da yankin mutanen Yaman a halin yanzu. To gaba ɗaya wannan rukuni fa yana cikin kundin Great Israel, wa'ana wannan ƙasa wadda Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya alƙawartawa Annabi Yakub tare da ahalin gidan Annabi Ibrahim a matsayin wani birni da su zauna su rayuwarsu har izuwa tashin alkiyama. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Sunan Great Israel tare da map ɗinta ya kasance damfare a zukatan dukkan wasu Yahudawan duniya. Sai dai hakan bai ayyana musu cewa abu ne mai sauƙin yiwuwa ba sai a shekarar 1967, lokacin da aka gwabza wani yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da haɗakan Larabawa, wanda a turanci ake kiran yaƙin da Six Days War, ko kuma a ce Israel Arab War. Wannan yaƙi ya kan kama ne kuma an gwabza shi tsawon kwanaki 7, inda ƙasar Isra'ila ta kai wani hari a sansanonin sojojin ƙasar Jordan da kuma Syria, kuma ta samu gagarumar nasara, inda aka shafa tsawon kwanaki 6 ana gwabza yaƙin. Amma fadawa da babban taimakon goyawa bayan Amurka, kasancewa ita ce mai mata jigilan dukkan makaman da Isra'ila take amfani da su tun a wannan lokaci. To sai dai bayan lokacin da aka kawo ƙarshen yaƙin, Isra'ila fa ta mamaye gurare masu tarin yawa a cikin waɗannan ƙasashe, inda idan kuka duba a abin da nake nuna muku, da kafin yaƙin ƙasar Isra'ila ta kasance wani ɗan ziri ne guda ƙarami a cikin yankin Palestine, amma bayan gwabza wannan yaƙin na tsawon kwanaki 6, Isra'ila ta mamaye gurare masu matuƙar yawa a cikin yankin Lebanon ne, a cikin yankin Syria, da kuma wani yanki na daga cikin zirin Gaza wanda ya haɗa da yankin West Bank da kuma sashin Jerusalem. Kada bidiyon nawa ya tsawo da yawa, zan ɗora muku a cikin labarin asalin ƙasar Isra'ila da da kuma yanzu a cikin kashi na biyu.